Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 51. Wannan karan idan har ya rasa Safina, baya tunanin zai taɓa koma daidai, ko da ko Allah zai ara masa dama wata rayuwa ne mai tsayi. A haka ya koma gida cike da tarin tunani a cikin kansa. Tarin tunanin da gaskiya ɗaya kawai suke gaya masa. Gaskiyar cewar yana santa, kuma yana buƙatar ta, yana buƙatar ta a cikin rayuwarsa. Ba don ya kare ta daga Tahir ba yanzu. Ba don ya samu damar riƙe hannayenta ba. Ba don yana son ya san me yake ji game da ita ba. Sai dan ya fahimci cewa ta cike wani ɓari na rayuwarsa da bai taɓa sanin cewa a buɗe yake ba. Bai taɓa sanin cewa yana buƙatar cikewarsa ba. Kuma da wannan zahirin ne tashin hankalin ya taho. Tashin hankalin da a cikin tunaninsa kaɗai yake jin yadda take daidaita tunaninsa da ma nutsuwarsa. Hausawa sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Idan har ya shirya dukkanin abin da yake tunani, idan har ya shirya dukkanin abin da yake fata, dole ne ya ajiye dukkanin wani abu a gefe ya koma wajen da ya baro a baya, wajen da ya wa kansa alkawarin ba zai sake taka kafarsa ba, wajen da bai san sau nawa ya yi ƙoƙarin goge shi a cikin kansa ba, wajen da yake ɗauke da hoton mutumin da tun kafin ya gama sanin kansa a duniya ya tarwatsa shi tare da duk wani ƙwarin gwiwarsa, ya tarwatsa shi tare da ƙaddarar da har yanzu ke bibiyar rayuwarsa. Kuma duk yadda ya kai ga hango girman wannan al'amarin a baya, a yanzu idan ya sako shi tare da al'amarin Safina, sai ya ji bai kai girman yadda zuciyarsa take ɗaukarsa tsawon shekara da shekaru ba. She's worth every wound, every apology, and every humiliation he might face. Idan har yana sa rayuwarsa da tata ta ci gaba da ɗorewa kamar yadda yake fata hankali kwance, sannan ta halattacciyar hanyar da za ta buɗe musu ƙofofin abubuwa da yawa, to dole ne ya koma baya. Dole ne ya koma ya fuskanci abin da ya baro a baya. Dole ne ya koma ya rusa ginin da ya rufe bayansa da shi. Da haka ne kawai zai iya aurenta da gaske, ba tare da tsoro ba, ba tare da yaudara ba. Sannan ba don wani dalili na daban ba, sai don kawai ya zaɓe ta da dukkanin zuciyarsa. Ya sa hannu ya buɗe dashboard ɗin jikin motar, a ciki ya zaro wata takarda fara ƙal. A cikin takarda harfan da ya shirya ne, harfan da ke shirin hankaɗa rayuwarsa zuwa wani bigire daban. Ya buɗe takarda ya sake karanta a karo na ba adadi tun bayan da ya rubuta su. I hate that I have to say this. Safina, I hate these words more than you can imagine. I swear I do. Na sake ki, saki ɗaya. Ya rufe idanunsa ya haɗe wani abu a maƙogaransa, sannan ya cilla ta kan kujerar gefe ya ɗauko wayarsa. A cikin wayar ya lalubo ɗaya daga cikin lambar da ya saba kira duk bayan lokaci-lokaci ya danna. Bugu kaɗan aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren. Yaya Bello, ya kira sunansa yana yin baya da kansa. Daga ɗaya ɓangaren Bello ya miƙe daga gaban mahaifinsa Abdulrazak da ke kallon labaran CNN a talabijin. Ya fita daga cikin falon baki ɗaya, sannan yawa Aliyu tambaya da yake jiran ya kira dama. Ka gama duka shirye-shiryen? Aliyu ya sa hannu ya tallafo bayan wuyansa kafin ya amsa tambayar. I think na gama. Ban sani ba dai ko wani abu zai faru. Amma for now dai na gama komai. Daga cikin wayar Bello ya amsa, to shikenan. Ina gidan ma yanzu. Muhammad dai bai samu ya shigo ba. Yarinya shi ba lafiya. Aliyu ya gyaɗa kansa, Allah ya sawaƙe, zan kira shi insha Allah. Yanzu tunda ka gama komai a ɓangaren ka, ka saurare ni zuwa gobe. I will let you know da abin da muke ciki insha Allah. Ya gyaɗa kansa, shikenan. Allah ya kai mu. Kuma har Bello na shirin katse kiran ya tsayar da shi. Ya Bello, ya kuwa tsaya ba tare da ya kashe ɗin ba, sai ya haɗiye wani abu a maƙogaransa sannan ya tambaya da ta zama jiki a tsakaninsa a tsawon shekarun da ke tafiya. How is she? Bello ya gyaɗa kansa kamar yana kallonsa. She's fine, kar ka damu. Kawai ka ci gaba da abin da kake yi. Cewar Bello. Kuma daga haka suka yi sallama ya kashe wayar. Bayan ya kashe ɗin ya buɗe idanunsa a hankali sannan ya mai da hannun nasa cikin gashin kansa. Bai san me yasa ba, amma ya fi son kiran Muhammad ɗin don shi akwai shi da magana. Sau da yawa yana ba shi amsoshin abin da bai ma furta ba, shi yasa ya fi jin daɗin kiransa, kuma dukkanin sauran mu'amala da ke haɗa su a ko da yaushe. Ya jefa wayar kan kujerar gefe, ta tafi ta sauka akan farar takardar da ya fara jefa akan kujerar. Ƙarar saukar ta yi sa ya juyo ya sake kallon takardar. Zuciyarsa ta ƙara nauyi da hasko kalaman da ke rubuce. Sai kawai ya ɗauke kai ya sa hannu ya kunna mota sannan ya riƙo sitiyarin. Idansa ya hango masa inda ya nufa, ɗauko Safina.
Ɗauko Safinan da zai zama mafarin wanzuwar abubuwa masu yawa da ke jiransa a gaba. Iskar gidan ta yi wa hancin Safina maraba da wani irin ɗumi da kuma sassanyen ƙamshin da bata shirya jinsa ba. Wataƙila don ta ɗauki wani tsawon lokaci ne rabanta da iskar gidan. Ta fara yin sabo da iskar asibitin nan mai ɗauke da tarin abubuwa. Ƙafafunta suka taka cikin gidan a hankali tare da yin sallama a hankali. A hankali sosai, kamar mai tsoron komawa wani mafarki da bata gama tantance idan har tana son komawar ba. Ta ƙaraso cikin falon ta tsaya tana ƙarewa komai kallo, kamar yau take fara ganin komai. Tsawon kwanaki 3 kawai, amma gidan ya sake girma da wani irin kwarjini a idanunta. Ƙarar rufe ƙofar falon ta dawo da hankalinta wajen. Ta jiyo ta kalli Aliyu da ya shigo riƙe da ledojin da suka tsaya a hanya suka yi sayayyar kayan abinci. Farar riga ce long sleeve a jikinsa da kuma baƙin wando. Kamar a cikin kwanakin da ta tafi ta bar shi ya canza daga likitan da yake ya koma ma'aikacin banki ko kuma wani lauya. Duk lokacin da ya shigo har ɗakin Gogo ta kalle shi, zuciyarta ta matse da wani abu kamar takaici. Takaicin yadda da kyan da ya a idanunta a lokaci guda, alhali akwai sarƙaƙiyar da take hango faruwarta a tsakaninsu. Ki min wata alfarma please dan Allah Safina. Za mu tattauna komai. Za mu tattauna duk abin da ya faru idan mun je gida a lokacin da ya dace. Don haka for now ko pretending za mu yi, let's do it please. Don Allah Safina, let's pretend babu wani abu da ke jiran mu. Mu yi relieving zuciyoyinmu na ɗan wani lokaci kafin mu tunkari duk abin da ke jiran mu. Ta tuna maganganun da ya mata bayan sun baro gidan sun hau titi. Sai da ta jiyo ta kalle shi a lokacin yayin da mamaki ya kama ta. Wasu maganganu yake nufin suna jiran su? Me yake nufin za su tattauna? Ya buɗe zuciyarta ya ga duk maganganun da ta tsara za ta tunkare shi da su ne? Ko kuma ya san cewa ta ji waɗannan maganganun da ya furta tun a wancan rana? Kanta ya nemi ɗaurewa, amma sai wani ɓangare na tunaninta ya gaya mata ba haka ba ne. Tabbas yana nufin al'amarin Tahir ne da ma dukkanin abin da ya faru a cikin waɗannan kwanakin. Idan haka ne kuwa, dole ta sake riƙe maganarta bayan ya gama duk abin da zai ce. Dan dole ƙarshen tuka-tuka tik ne. Ba ta jin za ta iya sake kwana da nauyin kalaman a cikin kanta ba tare da ta sanar da shi saninta ba. Don haka ta biye masa suka ɗauki komai suka tattara a gefe har zuwa ƙarasowarsu cikin gidan. Dan da ko bai faɗa ba, dama ba za ta fara masa zancen tun daga waje ba. Ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon lokacin da ya wuce kicin da ledojin hannunsa. Dan yawancin kayan sayayya da suka tsaya suka yi ɗin na can ne. Wata ƙaramar leda mai ɗauke da sabulai da toothpaste har ma da sabon buroshi zai ajiye daga hanyar matattakalar bene kafin ya shige kicin ɗin da sauran. Za ki je sama ki shirya? Ya tambaya bayan ya fito daga kicin ɗin. Ta yi wanka da yamman nan, kuma a cikin kayan da aka kai mata asibiti da bata saka ba ta ɗauki wata doguwar riga cotton material kalar light blue da fari ta sa. Da haka bata jin tana buƙatar sake wanka. Amma da yake tana neman samun lokaci ita kaɗai, sai kawai ta amsa da eh, sannan ta taso ta ɗauki ledan nan ta yi sama. Yana tsaye daga bakin matatakalan ne, don haka da ta taso ta taho, sai ya riƙo hannunta kafin ta fara hawa bena. Me za ki ci? I will cook something kafin ki dawo. Da mamaki ta kalle shi sosai. Ka iya girki dama? Ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya murza yatsunta kaɗan da yake riƙe. Ta ji kamar wajen zai fara ɗumi da ‘yar murzawa da ya. Babu abin da ban iya dafa ba. So gaya min me zaki ci? Ta ɗan tsaya tana ci gaba da mamaki. Ka bar shi kawai, idan na sako zan yi wani abin. To shikenan, ki je ki wankan ki. Zan yi wani abin tunda shi kike so ki ci. Ya saki hannunta, sai ta ji ta yi nata guntun murmushin da bata ma san ya fito ba. Ta juya ta hau sama. Ko ina tsafe ke, kamar bata shafe wasu kwanaki bata ciki ba. Bata sani ba idan shi ya gyara ko kuma an tajiyayen da ke yawan zuwa ɗaukar kaya zuwa asibitin. Bata yi niyyar wankan ba ma, amma da ta shiga ban ɗakin sai kawai ta canza shawara ta sakarwa kanta ruwa mai ɗumi tun daga kanta har zuwa ƙafarta, ya gasa ta sosai. Ta ji daɗin ruwan sosai, daɗin da ya ci a ce ya fi yadda ma ta ji, amma matsala har lokacin zuciyarta a tsaye take waje guda. Da ta fito ta nemi wata doguwar riga mai laushi mai gajeren hannu kalar light pink ta saka, ta ɗauko ɗan kwali mai santsi ta yafa a kanta. Wani ɗan guntun turare a cikin kayan da Farida ta bata tun da biki ya faɗi. Sai kawai ta buɗe shi ta ɗiba kaɗan ta shafa a jikinta. Sannan ta buɗe gashinta da ta zuba mai ruwa a tafke, ta raba shi biyu, kowane ɓangare ta ƙulle don ya sha iska. Jelar ta taho har kan kafaɗinta kaɗan. Lokacin da ta koma ƙasa, wani ƙamshi mai daɗi ya shiga hancinta a lokaci guda ya fito daga cikin ɗakin ya gauraye falon baki ɗaya, da haka da ɗan saurinta ta ƙarasa kicin ɗin. A tsaye kuwa ta hango shi ya juya bayansa yana yanka wani abu a jikin sink, ya nannaɗe hannun farar rigar tasa yana aiki. A gefe ta ga ya jera wasu plate guda biyu a rufe, Yana ci gaba da aikin nasa. Ta tsaya daga ƙofar kicin ɗin tana kallon sa haka, yadda kafaɗinsa suke motsawa da yadda ya bada hankalinsa kacokan kan abin da yake yi. Wasu jijiyoyi reras akan fatar hannun nasa. Wani abu ya sake ɗaurewa a ƙirjinta na tunanin yadda mafarkinta ke shirin guntulewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. A lokacin Aliyu ya juyo ya kula da ita a tsaye a wajen. Kuma lokaci guda numfashinsa ya tsaya a ƙirjinsa yana kallonta. Gashin kanta a jiƙe yake yayin da fuskarta ke haska da alamun wankan da ta yi da kuma gyaran fuskar da ta yi. Kayan jikinta wata sassauƙar riga ce da ko a ido zai faɗi cewar ba ta da nauyi kuma tana da laushi. Bai san me ya faru ba, amma ji kamar yana kokawa da numfashinsa da ma sanity ɗinsa ne a lokacin. Ya yi ƙoƙarin saita kansa tare da dawowa zahirin dukkanin abubuwan da ke gabansa, da ma wanda yake shirin yi a cikin kansa lokacin da ta taho kicin ɗin ta ƙaraso. "Sannu da aiki," muryarta ta faɗa tana tsayawa daga gefe. Kuma kafin ya amsa ta ce, "Me kake dafa ne? Me zan taya ka kuma?" Sai ya girgiza kansa sannan ya nuna mata wata kujera da ke can gefe ba tare da ya kalle ta ba. "Ga waje can, ki je ki zauna kawai, yanzu nan zan gama." Ya faɗa yana ƙoƙarin juya ya ci gaba da aikinsa. Sai ta ƙaraso ta tsaya a daidai gabansa ta ce, "Me yasa ba zan taya ka ba? Ina son ga me kake dafa ma." Bata jira ya bata amsa ba ta miƙe za ta nufi wajen tukunyar da ke kan wuta. A lokaci guda ta ji ya sa hannunsa ya jawo ta ta baya. Ya ajiye wukar hannunsa ya tsaye da ita a gabansa dab da shi. Ta ji numfashinta ya katse da yadda ya riƙe ta lokacin da yake cewa, "Part of wannan pretending ɗin har da yin dukkanin abin da na ce miki, Safina. Please." Ta kalle shi sosai kafin ta ji tana son yin magana, don haka ta girgiza kanta. "We are not pretending fa. Kawai muna ba da lokaci ne kamar yadda ka ce kafin mu yi magana. Amma we are not pretending. Saboda abubuwan da za mu yi magana a kai suna da muhimmancin da ba komai ne zai danne su ba." Ya kalle ta tsawon wasu sakanni kafin ta ga kamar ya haɗiye wani abu a maƙogaransa, sannan ya gyaɗa kansa a hankali ba tare da ya sake ta ba. "If you are not pretending, dan me yasa kike kallo na haka?" Magana ta daki kanta da wani irin nauyin da ta ji kamar iskar da ke zagaye da su ta ƙara nauyi ne a lokaci guda. Ta yi ƙoƙarin haɗiye wani abu da ta tsinta a maƙogaranta, sannan ta ce, "Wani irin kallo?" Maimakon ya amsa sai ta ji hannunsa ya ƙara riƙo ta a hankali, sannan kuma ya ɗan tsaya, kamar yana tunanin za ta janye ne, amma ba ta yi motsi ba. Hakan ya sa ya ɗago da hannunsa ɗayan zuwa fuskarta, ya taɓa kumatunta da babban yatsansa a hankali da farko, sannan kuma ya shiga goga shi akan fatar tata a hankali kamar yana son ya auna laushin fata. "You are looking at me like I'm touching you." A lokaci guda zuciyar Safina ta buga da sautin da ta tabbatar ya ji ƙararta har cikin kunnensa. Bakin ruwa ne wajen, bakin ruwan Kaduna wanda ya taho tun daga ɓangaren garin Jos har zuwa wani ɓari na cikin garin Kaduna. Amma idan ka kalla da farko ba za ka gane cewa bakin ruwa ba ne saboda ƙaton filin da za ka fara gani kafin ka hango ruwan. Ƙaton filin da ke cike cunkus da mutanen da ke ta hada-hadarsu kamar ba dare ba saboda hasken fitilun da ke ajiye a wajen rututu. Daga mata har maza, manya da tsofaffi da yara, babu kalan mutanen da babu a wajen. Wasu akan shimfiɗu kala-kala, wasu a ƙasa, wasu kuma akan wani ɗan ƙaramin gado da ba shi da tudu sosai. Wasu mutanen suna zaune akan shimfiɗunsu suna hira, yayin da wasu ke kwance akan gadajen ko shimfiɗu suna bacci duk da ɗimbin hayaniya da ke tashi a wajen. Kuma da cikin hayaniya akwai masu sayar da kayan cima kala-kala har ma da na sakawa suna kurɗa ko ina a cikin wajen. A lokaci guda hankulan jama'a da yawa a wajen ya koma kan wasu maza guda biyu da suka tashi suka fara damba suna hayaniya. Amma bayan 'yan sakanni sai kowa ya juya ya ci gaba da harkokinsa. Mutanen da aka samu suka tsaya a kansu don ganin sun raba su ba su fi mutum uku ba. Daga can ɗaya ɓangaren da ke kallon filin, wani waje ne mai cike da shagunan langa-langa da kuma tarin wasu tsofaffin motoci a ajiye. Wata mota baƙa wuluk ta kutso cikin wajen tana bambanta kanta da duk wani abu da ake iya kira mota a tsakanin wajen. Kyallinta na haska a cikin hasken fitilun wajen, yayin da tayoyinta ke murza a hankali suna tafiya a cikin mutanen da ke hada-hada a wajen. Duk inda mota ta wuce sai jama'a sun juya sun kalle ta saboda ganin sabon abu akan wanda suka saba gani yau da gobe a wajen. Mota ta ƙarasa can cikin wani tsohon kes ta tsaya. Daga cikin mota Safina ta juyo ta kalli Aliyu, ta sake masa tambaya ta uku tunda ya sako hancin mota cikin wajen. "Wai ina muka zo? Ina ne nan wajen?" Sai da ya zare mu kullum mota sannan ya juyo ya kalle ta. "Relax, tunda har kin zo din zaki sani, Safina. For now ki dan jira ni, yanzu zan dawo." Ya faɗa yana kallon ta, kuma ba tare da ya daina kallon nata ba ya sa hannu ya buɗe motar ta ɓangaren sa. A lokaci guda iska waje mai ɗumi da kuma abin da kai tsaye Safina za ta kira da wari ya gauraye da sassanyen esin cikin mota, wanda ƙamshinta ke tashi tare da na turarensa da ya haɗe a cikinta. Kuma kafin ta sake cewa komai, ya sa ƙafarsa ta dama a waje ya fita tare da rufe ƙofar mota. A lokaci guda Safina ta yi ajiyar zuciya, sannan ta sa hannu ta dafe kanta ba tare da ta san takamaiman abin da ke damunta ba. Idan aka cire taraddadi da kuma tashin hankalin abin da ya faru game da Tahir, wanda bai gama barin jikinta ba har yanzu, to akwai lissafin da ke cikin kanta na rashin gane takamaiman manufa Aliyu a kanta. Idan ta ɗauko yadda aurensu ya kasance, na yadda rana tsaka ya zo da manufa auren nata, da ma yadda kusan aka ɗaura auren ba tare da wata ƙwaƙƙwaran amincewarta ba, da wannan rashin neman nata da ya yi har bayan an yi auren, da kuma rashin sanin ƙwaƙƙwaran ɗan uwansa har yanzu, idan ta jere su a waje guda da kalaman da ta ji a bakinsa na ainihin dalilin da ya sa ya aure ta, sai ta ji komai ya yi ma'ana a cikin kanta, ta samu dalilan da ya sa duk hakan ta kasance. Sai kwakwalwarta ta ƙara binnewa da tunanin yaudarar da ya lulluɓe ta a cikinta shi da kalamansa. Waɗannan kalaman na yadda yake gaya mata yana son ta, yadda yake riƙe ta a jikinsa, ko hannayenta, ko yadda ya sa ta fara saba da shi, da ma dukkanin kyautatawa da yake mata. Ta ya zai sa ta yarda da dukkanin waɗannan abubuwan alhalin ƙarya ne? Ta ya ma ya je iya furta su so damn good yana saka ta yarda da shi alhalin ba hakan ba ne? Alhalin ya san duka abin da yake faɗa babu shi a tare da shi. Da waɗannan ƙwaƙwaran dalilan ta haɗa ta daɗa tashin abin da ya sa bata ƙara ganin sa a asibitin nan ba har bayan da aka sallame ta. To me zai zo ya yi mata? Abin da yake jira, taimakon da ya mata daga Tayar ya riga ya kawo ƙarshe. Ita kanta ta gani, ya yi mata taimakon da ba dan shi ɗin ba, ba dan aurensa ba, da ƙaddararta ta daɗe da haɗuwa da ta Tahir ɗin da zai gurgunta rayuwarta ko ma ya kawo ƙarshen ta gaba ɗaya. Gashi har bayan haka ma ya yi mata taimakon da ya tseratar da rayuwarta ita da Ukti ta hanyar da bata sani ba. Idan har ta auna awanta a alkhairin nasa da kuma nauyin wancan yaudarar, wanne zai rinjayi wani a tsakaninsu? Shi yasa tun daga lokacin da ya ɗauko ta daga gida, ya roƙi kar su shiga tattauna dukkanin abubuwan da ke gabansa kai tsaye. Da haka ta haƙura ta danne komai ɗin. Har ta rarrashi zuciyarta da cewar ko ba komai za ta daure ta yi masa wannan alfarma. Tunda dole za ta sanya rayuwar auren nasu za ta ci gaba da kasancewa, tunda abin da aka ɗora auren a kansa tun da farko ya ƙare. To duk bayan wannan ne kuma sai ya zo ya sake rikita tunaninta da waɗannan kalaman da ma yadda ya riƙe ta a kicin ɗin nan kafin fitowarsu. Ta rintse idanun nata tana sake tana abin da ya faru, yadda ya sake riƙe ta a cikin hannunsa bayan ya gama gaya mata maganan nan, da yadda a lokaci guda ta ji kamar jikinta yana shirin fara narkewa ne a cikin hannayen nasa, da yadda zuciyarta ta ci gaba da buga a cikin ƙirjinta lokacin da ya ƙara janyo ta jikinsa a hankali, a hankali sosai, kamar yana tsoron ko yayi wani abu ba daidai ba, za ta iya ɓacewa ne daga hannayen nasa. Ta tuna yadda ta kalli idanunsa a lokacin, ba ta sani ba ko tunaninta ne, amma ta ga suna ɗauke da wani abu kamar rashin gaskiya ko kuma wani roƙon da ba zai iya furtawa ba. Sai ta ji kamar ta buɗe bakinta ta gaya masa ya daina kallonta haka, ya daina sa tana jin abubuwan da ya kamata a ce yanzu tana guje musu. Amma da ya ci gaba da shafa fuskarta a hankali da yatsansa ba tare da ya ce komai ba, ya sa ta ji duk wani tunani da ta ɗebo yana rushewa. Ta ji ta tsani kanta a lokacin, ta tsani yadda yake buɗe wasu abubuwa da ya kamata a ce ta rufe jinsu game da shi. Numfashinta ya ɗauke lokacin da ya matso da fuskarsa dab da tata. Zuciyarta ta yi tsalle a ƙirjinta, duk wani tunani ya lankwashe a cikin kanta. Ya ɗora goshinsa a kan nata, wani ɗumi ya watsa a jikinta da ƙarfin da ya koma zafi a wasu ɓangaren. Ta ji kamar zafin yana ƙona ta, kamar yana warkar da ita, kamar yana hargitsa ta, kamar kuma yana shirin tarwatsa ta ne gaba ɗaya. Numfashinsa ya haɗe waje guda, sai kawai ta rufe idanunta ta lalubo wasu tarin addu'o'i, sannan ta shiga ƙoƙarin dawowa da gaskiya cikin kanta. Kuma cikin sa'a sai tunaninta da ma hankalinta suka bata haɗin kai a sannan. Da ya wani irin baya da sauri ta fita daga cikin hannayensa cikin ajiyar zuciya, tana ƙoƙarin sake gina duniyarta daga marmashewar da ta yi. Amma ɗan banzan jikin nata ya shiga girgizawa, kamar ta raba shi ne da abin da yake riƙe da numfashinsa. Da haka ita babban takaicinta ba fahimtar dalilin da yasa ya kawo kansa cikin rayuwarta ba ne. Babban takaicinta shine yadda zuciyarta ta riga ta fara ƙaunarsa ba tare da ta san cewa son da yake mata na ƙarya ba ne. Gara buɗewar ƙofar mota a lokaci guda ta dawo da ita daga tunaninta. Ta jiyo a hankali ta kalle shi. Yana tsaye riƙe da waya yayin da ya buɗe mota da ɗaya hannunsa. Ta sake kallon wajen tana jin ɗumar iska a hancinta. Ba ta san ina ne wajen ba, amma tun bayan da suka gama cin abincin da ita cakula kawai ta san tayi, ya ce mata ta je ta shirya za su fita. Zuciyarta ta bata cewa ko ina ne ma yana da alaka da abin da ke faruwa a gabansu. Amma bayan sun shigo, sai kanta ya dare da tambayar me zai kawo su irin wannan wajen kuma. Shi yasa ta yi ta jera masa tambayoyin wani irin waje ne. Ya gyaɗa kansa a cikin wayar da yake yi. Shikenan, bari zan neme ka. A haka ya kashe wayar sannan ya miƙo mata hannunsa alamar ta taho.
Bata miƙa masa ɗin ba, sai ta yunƙura kawai ta fito. Ta tsaya kan ƙafafunta tana gyara ɗan mayafin baƙar abaya da ke jikinta. Ta ji kamar sai da ya kalle ta sannan ya rufe motar. Daidai lokacin da wani dattijo ya ƙaraso gabansa fuskarsa a washe. "Ranka ya daɗe, ga wajen can an kammala," ya faɗa kamar zai durƙusa har ƙasa. Aliyu ya gyaɗa kansa. "Na gode." Iya abin da ya faɗa kenan, sannan ya mai da wayarsa aljihu. Ya ƙarasa taku 2 zuwa 3 inda take tsaye. Kuma ba tare da ya ce komai ba, ta ji ya riƙo hannunta sannan ya shiga tafiya zuwa gaba. To ai ina ganin gurin dai da aka kawo Safina ba ko ina ba ne illa bakin zaren da za a fara warware waye Aliyu. Mun ji dai yayi waya. Ga dukkan alamu kenan yana sane da danginsa, yana sane da mahaifiyarsa, yana sane da me take ciki tunda yana da wanda yake sa mai ido a kanta. Kuma mun ji wanda ya wayar da shi ya tambaye shi shin ya shirya? Ya kuma tabbatar masa da ya shirya. To ku biyo ni don jin yadda Aliyu zai warware mana ainihin waye shi da kuma tarihinsa na baya kafin yanzu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.